أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da rusa maganganun da Dr. Idris Abdul Aziz ke yi akan Falasɗinawa. Kun ji a baya ya kira su da 'yan bid'a, wadda kuma a wurinsa wai wannan bid'ar da suke yi ta sa Allah bai ba su nasara ba. Alhali Allah ba bid'a ba, hatta shirka in kana yi zai iya baka nasara. Amma dai haka ya sa ma fiskarsa toka ya faɗi wannan maganganu cewa su ɗin 'yan bid'a ne. Sai kuma ya ci gaba da nuna cewa to ai kun san ita bid'ar ita take rarraba kan al'umma, kamar yadda za ku ji ya ce.
Bidiya ba ita ke raba kan mutane ba ne? Ko yanzu ba ta raba mu ba? Eh? Wasu je suna ta roƙon Inyasi, wasu je suna roƙon Tijjani, kuma bidiya ce. Magabatan mu ba san sunan su ba. Ko ba haka ba ne? Magabatan mu ba san sunan su ba, kuma yin haka shirka ne.
To kun ji, bid'a ita take rarraba kan al'umma, take rarraba kan mutane. Kaga wannan ya zo yana roƙon Inyasi, wannan yana roƙon Tijjani, wadda a ƙarshe kuma sai ya kira wannan abun da me? Da shirka. Farko ya kira ta da biɗa, ƙarshe ya kira ta da me? Shirka. To in abun a yi tambaya ne a nan, sai a ce to mun ga wasu mutanen da su ba 'yan bid'an ba ne da istilahinku, kuma sun rarrabu, su kuma me ya raba su? Misali, akwai Izala 1, akwai Izala 2. Dukansu suna cewa su ba 'yan biɗa ba ne, amma sai muka ga sun rabu. Sannan misali na biyu, mun ga masu da'awan su ahli sunna ne, su salafiya ne, su ma sun kakkasu, sun rarrabu, babu haɗin kai tsakaninsu. Su kuma wata biɗa ce ta raba kansu? Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.